ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 72 a karatun na as-sunnatu wa makanatuha fi tashri' al-islami. Yau 18 ga watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 3 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2023. Za mu tashi da ikon Allah a shafi na 228, 228 daga ɓangaren dama daga sama, daga ɓangaren dama daga sama a littafi irin nawa, shafi na 370, shi ma daga ɓangaren dama, sakin layi na biyu. Wancan sati mun kwana akan inda malam ke mai da martani game da sukar da Ahmad Amin yake wa sunna, musamman ma ilimin tafsiri ko hadisan da suka zo suka rawaito tafsiri, tafsirin ma'aikin sallam ko na sahabbai ko na tabi'awa, inda wannan bawan Allah ya nakalto magana Imam Ahmad bin Hanbal da yake cewa thalathatun laysa laha asl, abubuwa guda uku ba su da asali, wato tafsiri ko hadisan tafsiri, hadisan da suke magana akan yaƙe-yaƙe da kuma yaƙe-yaƙen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ce za a bashi amsa a bisa wannan batu ta fuskoki kamar haka. Mun ɗauki na farko wancan sati, inda yake cewa wannan bayani da ya faɗa, ya ce fi nafsi fiha shay, a cikin zuciya akwai wani abu game da ita, shin ta inganta ko bata inganta ba? Yace saboda Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa ya rawaito hadisai da dama da suke magana akan tafsiri, sannan daga wajen malamansa, su kuma daga malamansu tabi'awa zuwa sahabbai zuwa ga ma'aikin sallam, inda yana ganin hadisan tafsiri mafi yawa ko dukkaninsu ma a bisa lafazinsa ba su inganta ba, ba zai kasa cikin littafinsa ba. Yace sannan kuma idan aka ce haka ne, kaga lallai wato kisoshi da labaran Larabawa da yaƙi yaƙi ma'aikin sallam da dama sun zama ƙarya aka yi, ba su da asali. To wannan shine da ya ce awwalan, abin da ya faɗa kenan. Za mu tashi a inda yake thaniyan, yadda za a bashi martani, magana ta biyu. Yace inna nafiya siha yastalzamu alwada aw ad-da'f. Yace kaga idan ka kore ingancin abu, to zai iya kana nufin cewa abin nan kirkiro shi aka yi ko kuma mai rauni ne. Idan ka ce abin nan bai inganta ba, ko kuma irin yadda ake sai da kayayyaki na sayarwa, sai ka ce wannan ba da gari kaza aka so shi ba, irin kayayyakin nan Turawa lokacin da ake yayin su, yanzu sai dai yayin China ake, China da India. To da ake yayin abu ga Ingila, Germany, Faransa, irin wannan kayayyakin lokacin kuɗin Najeriya yana da ƙarfi. Allah ka dawo da martaba kuɗin Najeriya, ka dawo da martabar mu, ka kyautata arzikin mu. To sai ka ga an ce wannan shine original din na asali. To in ko ne zo ce maka wannan ba na asalin ba ne, me yake nufi? Yana nufin wato sojan gona ne, ba na gasken ba ne, kwaikwayon sa akai. Shine malai ke faɗa nan, inna nafiyas siha, idan aka ce wannan hadisi bai inganta ba, wato ba ingantacce ba ne, yastalzamul wada' aw ad-da'f, wannan zai sa a ce wannan batu da aka ambata akwai wato kirkiro hadisi ko kuma yana da rauni. Yace wa qad urifa an al-imam Ahmad khasatan nafi as-sihhati an ahadith wa hiya maqbula. Yace an rawaito daga Imam Ahmad, kuma an san shi daga wannan tsari, cewa ya kasance yana kore ingancin wato hadisai, sannan kuma a wajen wasu malaman karɓaɓɓu ne hadisan, ya saba, an san shi da wannan. Wa qalu fi ta'wili dhalik, sai suka fassara wannan batu da wannan al'amari da ya kasance ya abin yake. Imam Ahmad ya ce hadisan ba su da inganci, amma kuma an same su a wajen wasu malamai suna aiki da su. Yace inna hadha istilahun khassun bihi, wannan istilahi ne, tam ɗinsa ne da yake ɗora yake bayani, wato yarensa ne haka yake bayani kuma haka ya fahimce shi. Saboda kana buƙatar ka fahimci ya lafazinsa yake, ya yarensa yake, ya terms ɗinsa suke wajen yin maganganunsa. Kada ka kama shi da abin da yake ba daidai ba. Qala al-imam al-Laknawi fi ar-raf'i wat takmil, ya ce kathiran ma yaqulun, ya ce Saudiya zaka ji malamai suna faɗa la yasihu, bai inganta ba, wala yathbutu, bai tabbatu ba, hadha al-hadith, wannan hadisi.
Lafazin su la yasih la yathbut, bai tabbatu ba kuma bai da inganci. Wa yadhunnu minhu man la ilma lahu annahu mawdu. Wa yadhunnu minhu, abin da za a iya zato game da wannan ga mutumin da bai san ilimin hadisi ba ko ilimin magungunan su, sai ya ɗauka menene? Sai ya ɗauka annahu mawdu, sai ya ɗauka hadisin kirkiro shi aka yi, au da'if ko kuma rauni. Wa huwa mabniun ala jahlihi bi mustalahatihim wa adami wuqufihi ala musarrahatihim, saboda shi wannan bawan Allah bai zauna ya san ya fahimci mustalahat ɗinsu ba. Me mustalah? Abinda mutum yake bi, methodology wajen maganarsa da wajen tsarin rubuce-rubucensa, to ya jahilce su. Sannan musarrahatin, abinda kai tasrihi suka bayyana suka ce kaza ne. Kana buƙatar hisa da littafi, ana so ka zauna wajen malamin da ya karanta littafin, a wajen malaminsa. Amma hadari ne malami kawai dan ya iya dan baki da fassara, dan farfaro ya iya fassarawa, ya ɗauko littafi ya titse shi a masallaci ko a makaranta ko aji ko a wani abu yana bayani, a tabbas zai bata ya batar. Duk malami akwai terms ɗinsa da mustalahat ɗinsa da ake buƙatar a san sirrin. To malamin da ya zauna kusa da shi ko ya karanta littafin a wajensa, sai ya koya ɗalibansa, su ɗalibansa ɗauko su koya na bayansu, haka na bayansu har a zo kanmu. To haka abin yake. To amma sai ga yanzu kawai mutum ya samu dama ya iya larabci, shikenan sai ɗauko littafi ta bayani. Allah ya gyara mana. Yace faqad qala Ali al-Qari, Ali al-Qari yake faɗa fi tazkirat al-mawdu'at: la yalzamu min adami ath-thubuti wujud al-wad'. Yace ba dole mai dan hadisi bai tabbatu ba a ce hadisi na kirkiro shi akai, ba dole ba ne, la yalzam. Wa qala al-hafiz ibn Hajar fi takhrij ahadith al-adhkar al-musamma nata'ij al-afkar. Hafiz ibn Hajar yake faɗa a cikin takhrijin hadisan al-adhkar wanda ake kiran sunan asalin littafin nata'ij al-afkar, ya ce thabata an Ahmad bin Hanbal annahu qala, ya ce ya tabbatu cewa Imam Ahmad ya faɗa, ya ce la a'lamu fi tasmiyati, ay tasmiyatu bil wudu'i, hadithan thabitan. Yace ban san wani hadisi tabbatacce ba wajen faɗin bismillah a wajen alwala, thabitan tabbatacce, ya ce bai sani ba. Qultu, wato Ibn Hajar yake faɗa kenan, la yalzam min nafi al-ilmi thubut al-adam. Yace ba dole ban dan Imam Ahmad ya ce ya kore saninsa game da hadisin a ce kuma babu hadisin kwata-kwata. Dan adam zai faɗi abin da ya sani ne. Malam, ka san wannan hadisin? Akwai hadisin da ka sani yake magana akan mahimmancin yin bismillah wajen alwala? Yace ban sani ba. To kuma saboda ni ne daga baya sai na zo in ce a ai tunda malam ya ce bai sani ba, ai babu hadisin kwata kwata. Kaga wannan na jahilci abin da malam yake nufi. Yace wa ala tanazzuli, ya ce a ɗauka ma haka ne, la yalzama min nafi thubuti thubut ad-da'f. Yace kuma ba dole ba ne dan na ce hadisin bai tabbatu ba hadisin ya zama mai rauni, very weak hadith wanda ba za a amfani da shi ba. Li ihtimali an yurad bi thubuti as-sihha. Aje tayi abin da ake nufi bai tabbatu ba, ana nufin an kore tabbatuwar ingancinsa. Fala yantafi al-husn. To kuma kaga kyautatuwar hadisi ya zama hasan ne, ba za a ce babu shi ba, saboda hadisi ya kasu gida uku: akwai hadisi ingantacce, akwai hadisi kyakkyawa, akwai hadisi mai rauni. To dan nace maka hadisin nan ai bai inganta ba, wato ba ingantacce ba ne, kaga nace maka ba sahihi ba ne. Kada kawai ka je ka ɗauki hadisin ka je ka jefa a kwandon shara, shikenan an gama da shi. To da zai iya zama hadisin menene? Kyakkyawa ne, hasan, tunda bai samu martaba ta farko ba sai sako ya shiga martaba ta tsakiya. Da a ce na goge hadisin, na ce hadisin bai da inganci, sannan bai tabbatu ba, sannan kuma ba husun ba ne, ba kyakkyawa ba ne, haka ina za ka sanya shi? Sai ka sanya shi imma mai rauni, imma ko wanda aka kirkiro shi. To wannan yana da kyau mutum ya fahimci irin wannan wajen maganganun malamai idan suka tabbatar. Yadda za a sake ba da amsa game da wannan, malam ya ce thalithan, na uku, al-Imam Ahmad lam yaqul, Imam Ahmad bai ce ba innahu lam yasih fi tafsir shay'un, bai ce ba abin da ya inganta a cikin ilimin tafsiri, ko ba hadisin da ya inganta a cikin hadisan da suke magana a cikin tafsiri. Wa innama qala thalathatun laysa laha asl, cewa ya abubuwa guda uku ko hadisai guda uku da aka rubuta ba su da asali, kuma ba su da asalin nan daban, za ka yi fassara shi ta hanya da dama. Ya ce wa zahir, abin da zai iya bayyana a cikin wannan lafazin, anna muradahu nafi kutubin khassatin bi hadhihi al-ulum thalatha. Kai ka ce abin da yake nufi Imamu Ahmad yana goge, yana kore wato littattafai da aka rubuta su na musamman, bugu na musamman, rubutu na musamman da wannan ilmai guda uku. Wato kamar cewa ke babu wani hadisi wanda yake littafi ne na tafsiri ta hanyar hadisai, ko littafi wanda yake Ya zo ta hanyar hadisai da suke magana akan yaƙe-yaƙe ma'aikin sallam, ko kuma suke magana akan yaƙe-yaƙen da suka zo bayansa. To haka wannan littafi yake nufi mai zaman kansa. Yace bi dalil, saboda dalilin ma ja'a fi riwayat thaniya musarrahan bidhalik wa bihi thalathata kutubin. Saboda ya zo a cikin wata riwaya ta zo bayan wannan riwaya ta biyu, ya sarraha faɗin littafi, ya ce thalathatu kutubin, ai bi ma'ana thalathatu kutubin laysa laha asl, littattafai guda uku ba su da asali, kamar haka yake nufi. Wa hadha al-ma'na, idan wannan ce ma'anar, huwa ma fahimahu al-Khatib al-Baghdadi, shine abin da Imam al-Khatib al-Baghdadi ya fahimta game da wannan magana, haisu qala, inda ya ce inna hadha, kaga maganar Imam Ahmad a nan, mahmulun ala kutubin makhsusatin fi hadha al-ma'ani al-thalatha. An ɗora wannan batu ne akan littattafai wanda aka yi su aka buga su na musamman ko aka rubuta su na musamman a bisa wa'annan matsaloli guda uku. Fa ashharuha kitaban, wanda suka shahara a cikin wannan ɓangare littafi guda biyu, littafi ɗaya na Kalbi da kuma littafin Muqatil ibn Sulaiman. Wa qala Imam Ahmad fi tafsir al-Kalbi, Imam Ahmad ya faɗa akan littafin Kalbi na tafsiri na hadisan nasa, ya ce min awwali ila akhirihi kadhibun. Wannan tafsiri na Imam al-Kalbi, ya ce tun daga farko har ƙarshe ƙarya ne. La yahillu an-nadhru fihi, bai halatta mutum ya duba zuwa gare shi, to da mutum zai karanta abin da ke bata ne zai fada ciki. Rabi'an, ba da amsa ta huɗu game da wannan magana ta Ahmad Amin, ya ce yuhtamalu an yakuna muradul Imam, ya ce tayi abin da Imam Ahmad yake nufi fi ibarati al-mazkura, a cikin maganarsa da yi wannan da aka ambata, anna ma sahha min at-tafsir qalil, kamar so yake gaya mana cewa wato da yake mana thalathatun laysa laha asl, hadisai wanda suka ƙunshi gidaje guda uku nan ba su da asali, kamar so yake ce mana cewa wato lallai hadisan suka inganta a cikin tafsiri qalilun, kaɗan ne, bin nisbati lima lam yasah, idan ka hada ko ka auna da abin da bai inganta ba. Kai ka ce za ka kasa hadisan ne gida 100, to wanda ya inganta ba su fi 30 ba, duk 70 nan ba su inganta ba. To kamar haka ke nufi. Wa ala hadha al ma'ana, a bisa wannan ma'ana, hamalaha kathiru min ahli al-ilmi, malamai da dama suka ɗauki magana Imam Ahmad a bisa wannan batu. Fa fil Itqan, ya zo a cikin Itqan, mujallad na biyu, shafi na 178. قال ابن تيمية، ابن تيمية yake cewa wa amma al-qismu alladhi yumkin ma'rifatu as-sahih minhu, ya ce amma kismi ko ɓangare wanda zaka iya sanin hadisi ingantacce a cikin sa, ya ce fa hadha mawjudun kathirun walillahi alhamd, ya ce wannan yana nan, suna nan da yawa, Allah mu gode maka. Wa in qala al-imam Ahmad, ko da Imam Ahmad ya faɗa thalathatu laysa laha asl, wato littattafai guda uku ba su da asali, zuwa ƙarshen maganarsa, wa zalika li anna al-ghaliba alaiha al-marasil, saboda abin da ya zama mafi yawa a cikin wannan hadisan na littafan tafsiri da malahim da kuma al-maghazi, mafi yawa marasil ne, hadisai ne mursal. Hadisi mursali shine wanda tabi'i ya cire sunan sahabi ya faɗe shi kai zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mana ce wa qala Az-Zarkashi fil Burhan, inda ya faɗa a cikin mujallal nabi, shafi na 178, bugu na bakwai ko bugu wanda ya gabata wanda Imam Suyuti ya lakalto a ciki, ya ce lin naziri fil Qur'an, ga mutumin da yake duba zuwa Alqur'ani, yake karanta abin da ke cikin Alqur'ani, ya talabi tafsiri, dan ya samu ilimin tafsiri a ciki, ma'akhidhun kathira, akwai abubuwan ɗauka na kuskure wanda za a kama shi da su na kuskure da yawa. Yace ummahatuha arba'atun, ya ce manya manyan wa'annan kusakuran guda uku ne. Al-awwal, na farko, an-naqlu an nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka nakalto daga wajen ma'aikin sallallahu. Wa hadha huwa at-tiraz al-mu'lam, ya ce wannan shine yanki ko zubi da aka sani. Lakin yajibu al-hadru min ad-da'if minhu wal mawdu' fa innahu kathir. Yace lalle mutun ya hattara da hadisin da yake da'ifi ne, mai rauni daga ciki, da kuma wanda yake mawdu'i ne, kirkiro shi akai. ولهذا قال أحمد، صبر هكا إمام أحمد فدا ثلاثة كتب لا أصل لها، التفاي guda uku ba su da asali: المغازي والملاحم والتفسير. Littafan da suke magana, hadisan da suke magana akan magazi, ya kunkuna ma'aikin sallam, da kuma malahim da ya kunkuna suka zo ba nasa ba, wa tafsir, da kuma ilimin tafsiri. Qala al muhaqqiquna fi ashabi, wanda suke batu suka tabbatar da maganar su, aka yadda da su daga cikin mutanensa, yadda suke faɗa game da wannan mas'ala, muraduhu, abin da yake nufi daga cikin wato ɗaliban Imam Ahmad bin Hanbal, annal ghaliba laysa laha asanidun sihahun Muttasila. Cewa mafi yawan wannan hadisai da suka zo a cikin, wato suke magana akan tafsir, suke magana akan magazi, yaƙe-yaƙe, suke magana akan malahim, wato laysa laha asanidun sihah, mafi yawa ba su da isnadi wanda yake kyawawa ne, muttasila kuma akwai connectivity, wato akwai haduwar malami da ɗalibinsa, shi ma malami da ɗalibinsa har zuwa ƙarshe. Wa illa faqad sahha min dhalika kathir. In ko ba haka ba, akwai hadisai da dama suka inganta wanda masu yin batun su ba nan. Wa qusar al-qawl, taqaita batu, anna al-istishhada bi ibarati al-imam Ahmad litashkik fi ahadith at-tafsir kullaha ghairu sahih. Yace kaga mutum ya kafa hujja da magana Imam Ahmad, kamar yadda Ahmad Amin ne wanda shi wannan magana, litashkiki fi ahadith at-tafsir, dan ya sa wa mutane shakka a cikin hadisan tafsiri dukkanin su gabaki ɗaya, ya ce ghairu sahih, wannan ba inganci, wannan ba da gaskiya yake ba, wato ƙarya yi. Yabtuluhu thubut ahadith at-tafsir fi ummahat al-kutub as-sahiha. Abinda zai ruguza maganar wannan Ahmad Amin din shine abin da ya zo a cikin littattafai na ummahatul kutub, na littattafan sunna ingatattu, littattafan tafsiri, hadisan tafsiri masu ɗimbin yawa a ciki. Kal Bukhari, Imam Bukhari ya ware waje kitabut tafsir, Imam Muslim, Muwatta Imam Malik, Sunan Tirmidhi, bal fil Musnad, fi Musnad Imam Ahmad nafsihi, shi ma ya kawo irin wannan. To ta kaka za a ce an kawo wa'annan hadisai tafsir a ce duk ba su inganta ba? To haka ashe maganar da shi Ahmad Amin ya kawo, ya kawo ne dan ya sanya shakka da gangan a cikin zukatan musulmi, amma ya kawo ta a bauɗe, a karkace, da nufin ya kawo shakka. Amma hakikanin gaskiya Imam Ahmad ba haka yake nufi. Wannan shine ƙarshen magana game da abin da ya faɗa game da tafsiri. Sai kuma magana akan maganar Bukhari, cewa Imam Bukhari ya haɗa hadisansa da suke cikin sahihi cikin hadisai 600,000. Wato shi a ganinsa hadisai 600,000 sun yawa, sun yi yawa. Suna ina? Shin hadisan da muke da su a yanzu sun kai 600,000? Shin kuma idan aka ce hadisi ɗaya, ana nufin hadisi ɗaya idan ya zo wani hadisi na biyu irinsa makamancinsa ta wani hanyar daban, wani hadisin makamancinsa ta wata hanyar daban, ɗan bambancin lafazi ne amma ma'anarsa ɗaya, suka zo guda 200, shin suna cikin 600,000? Ko duk wannan gabaki ɗayan da suke magana akan topic guda ɗaya hadisi ɗaya ne? To shine malam abin da tattauna mana a yau, inda lokaci za mu je har ƙarshen wannan batu, in babu lokaci sati mai zuwa za mu karasa insha Allah. Shine malam ya ce, ya fara da tambaya kan ma ka zargi Imam al-Bukhari ya nakalto hadisai, hadisansa 4,000 ne a cikin sahihinsa, to ko me yasa ya ce ya ɗauko shi a cikin hadisai 600,000? Ina shauran suke? Lalata sai ƙona sai ya abin yake? To me ma laifi a ciki dan ya nakalto hadisai 4,000? Shin ya laifi ko bai laifi ba? Ko kuma yana nufin duk shauran hadisan ba su inganta ba, guda 4,000 ne kadai suke inganta, wajen 500,000 da yan kai ba su inganta ba, sai 4,000 nan. To kan ma a ce za a yi wa Imamu al-Bukhari a ce ya yi laifi ko bai kyauta ba, to ga tambaya. Ya ce hal istaw'aba al-Bukhari kull sahih fi jami'i? Shin Imam al-Bukhari ya tattaro dukkan hadisi ingantacce a cikin sahihinsa? Duk wani hadisi ingantacce a cikin duniya na Imam Bukhari ya sanya shi a cikin littafinsa ko bai sa ba? Wata ibada za ka ce, shin Imam Bukhari ya kafa wa kansa sharaɗin duk wani hadisi ingantacce dole sai ya sa shi a ciki? Bai sa kansa sharaɗi ba, ko bai ce duk wani hadisi ingantacce sai ya sanya shi a cikin littafinsa ba. Sai dai amma ya ce hadisin nan da ka gan shi a cikin littafin nan ingantacce ne, ba hadisin da ya sa a cikin in bai inganta ba, in ya inganta ya sa shi. Amma akwai su da yawa ya ba su, yadda za mu ji batu a nan insha Allah. Shi ne malam cewa qad za'ama al-ustad, ya ce Malam Ahmad Amin ya riya cewa anna al-Bukhariya qad intaqa ahadith sahihatin ko ahadith sahihatan min 600 alf hadithin wal kalam huna fi mawdi'in. Yace yana magana cewa Imam Bukhari lalle ya zabo hadisansa na Sahih Bukhari daga cikin hadisai 600,000. Yace magana da za mu a nan haka ne ko ba haka ba ne, za mu magana ta ɓangare guda biyu. Al-awwal, abu na farko, adadul ahadith allati kanat mutadawila, adadin hadisan da suke yawo a wancan lokacin zamanin Imam Bukhari da kafin zamaninsa da bayansa da kaɗan, shin hadisan da suke sun kai 600,000 ko ba su kai ba? Yace wala shakka anna al ahadith allati Tadawalaha an-nasu fi asr al-Bukhari kanat kathiratan jiddan. Yace babu shakka akan cewa lalle hadisan da suke yawo a makarantun malamai, a masallatai, sauransu, inda ake ɗaukan ilimin hadisai a amsar garuruwa da dama, Hijaz ne, ƙasar Ƙofa da Basra, su Dimash da Misra, da inda ake da Yaman, inda ake ɗaukan hadisan da dama. Yace tabbas, ya ce hadisan nan kanat kathiratun jidda, hadisai ne masu ɗimbin yawa. Yace balagat, sun kai mai 600 alf hadith aw akthar, 600,000 ko fiye da haka. Faqad nuqila an al-imam Ahmad annahu qala, an naqaltu daga Imam Ahmad nake cewa sahha min al-hadithi 700 alf hadith wa ƙasar da doriya. Hadisi ya inganta, hadisi 700,000 da doriya sun inganta. Yace wa hadha al-fata, ya nuna wannan, ya'ani Abu Zur'a, Abu Zur'a ar-Razi ya nuna shi, qad hafiza 700 alf hadith. Yace wannan Abu Zur'a ya haddace hadisi 700,000. Walakin ma haqiqatu hadhihi al-kathra al-ha'ila? Sai dai menene haƙiƙanin wannan adadi mai ɗimbin yawa haka? Hal kulluha ahadith takhtalifu fil mawadi'? Shin dukkaninsu hadisai ne wanda suke daban-daban a cikin mawdu'ai kala-kala har 700,000? A ce an samu topic ɗaya topic ɗaya a musulunci, ɗai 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 ɗai, wanda suke magana akan different topics, subjects kala-kala har 700,000 akwai su? Ko kuma ake nufi? Am hiya turuqun muta'addidatu lil ahadith? Ko kuma abin da ake nufi da hadisai 700,000 hanyoyi ne, routes ɗin hadisan ne. Hadisin mataninsa ɗaya, kamar ka samu hadisi man ahdatha fi amrina hadha, sai kasance da routes guda bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, bakwai. Routes ɗinsa guda nawa ne? Bakwai. Amma duk a me yake topic, a cikin wani topic yake magana? Magana ɗaya yake magana. To shin haka ake nufi? Wa hal kullaha ahadith tunsabu ila nabi sallam? Shin hadisan da aka faɗa duk hadisan 700,000 ana jingina su ga ma'aikin sallam? Am tunsabu aidan ila sahabati wa tabi'in? Ko kuma hadisan ana jingina su ga sahabbai da tabi'awa? Wato ashe hadisan 700,000 ba kawai magana annabi ce kawai ita kadai ba, akwai magana annabi sallam, akwai magana sahabbansa, akwai magana tabi'awa. To haka idan haka ne abin da sauƙi, sun zo different routes, hanyoyi daban-daban masu ɗimbin yawa. Hadisi ɗaya da yake magana akan alwala yana ɗimbin yawa. Hadisi da yake faɗa a nafilfili yana ɗimbin yawa. Sai ga wani hadisin guda 50, guda 90, guda 100, yadda za mu zo mu ji, duk suna magana akan topic ɗaya ne, amma ka ƙirga su guda 100 ne, amma topic ɗaya ne. To inda aka ɗauki topic ɗaya bayan ɗaya ka tara hadisansa topic ɗinsa ka ajiye, za su kai 600,000, 700 ba su kai ba. Sannan kuma hadisan, shin maganar sahabi hadisi ce? A'a. Maganar tabi hadisi ne? A'a, ba hadisi ba ne. To shine ma nake cewa lil ijabati an hadha, idan zan ba da amsa ga nawan tambayoyi, yanbaghi an nadhkura laka ikhtilafahum fi ma'ani al-hadithi wal khabari wal athar. Ya kamata lallai mu baka labarin yadda magabata suka samu saɓani wajen me suka fahimci hadisi, menene hadisi a wajen su. In suka ce maka hadha khabar, wannan khabar ne, me suke nufi da khabar? In suka ce maka hadha athar, me athar? Magana waye athar? In ka ɗauki lafazin hadith, al hadith min al hadath, wato al hadith shay'un jadid, new thing, abin da ke sabo, ko kuma incident shine hadath, hadatha kaza, wani abu ya faru, sabon labari shine lokacin, ko jadid abu new, sabo. To idan an same shi wa ake bawa, da wa suka jingina shi? Mana zai mana bayani. In ka ɗauki kuma alkhabar, me alkhabar? News, information, labari. Shin wa suke ɗorawa? Annabi suke jinginawa ko kuma magana sahabi? Al'athar ma uthira, duk abin da aka samu aka wajen digi aka samu shi. Shin suna ɗaukan athar su jinginawa annabi? A'a. Ko tabi'a suke sa ko sahabbai? To shine malam zai ɗora. Faqad qala jama'atun, wasu malamai suka ce innal haditha, kaga hadisi, abin da ake nufi da hadisi, ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da aka jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa yahtassu bil marfu'i, to wannan ya kuci duk hadisin da aka rafa shi. Me marfu'i? Hadisi marfu'i shine wanda sahabi yake annabi sallam ya faɗa mu, ko na ji annabi sallam ya faɗa, ko na gan shi ya aikata, marfu'i kenan. Inda al-itlaq, a lokacin da aka sake shi. Wala yuradu bihi al-mawquf, Ba a nufin mawqufi. Menene mawqufi? Abinda sahabi ya faɗa bai ce annabi ya faɗa ba, illa bi qarinatin, sai da wata qarina, wata alama. Wace alama ce? Sahabi ya ba da labarin aljanna, bai ce annabi ya faɗa ba, ba shi da iko je aljanna ya gani, alama ce ya ji labarin wajen ma'aikin sallah. Ko ya ba da labarin wuta, kai duk wani abu gaibu unseen wanda ba a ganin sa, ko labarin ƙarshen zamani, alamun tashin alƙiyama, abin da za a yi fi arzal mahshar, a ranar hisabi, sahabi ba da iko ya ba da wannan information din. Ko da bai ce annabi ya faɗa ba kai tsaye, akwai ƙarya ka ce lai a wajen annabi yake. Ko kuma ce ga sallah mafi inganci, to shi kirkiro sallarsa? A'a, sahabbai ba sa ƙarya, ba sa annabi ƙarya. To sun san darajar ƙarya da illata. Sannan ce man kazaba alaihi muta'ammidan, duk wanda mun ƙarya da gangan na mako masa auta. Wannan hadisin wanda suka rubuto a wajensa ya zo ta hanyoyi, ya zo ta hanyoyi mutawatir ne aka wajen 90 daga cikin wanda suka rawaito wannan hadisi. Shi suka ce mutawatir ne. To ma'ana ce amma al-khabar, amma kuma khabar me ake nufi? Yace fa innahu a'ammu min an yutlaq ala al-marfu'i al-mawquf. Yace amma lafazin wannan khabar, labari, wato news kenan, information, ya fi ƙarfin a sanya shi a tsaye da shi kawai akan hadisi wanda ke marfu'i ne mawqufi. To da ya haɗu ya mamaye gaba gida. Amma hadisi specific zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi, amma khabar ya haɗa hadisi da wanda ke ba hadisi ba. Fa yashmalu, ya ƙunshi ma udifa ila sahaba, duk abin da aka jingina aka ce sahabbai sun faɗa ya zama khabar, wa tabi'in da tabi'awa. Wa alaihi yusamma, akan wannan batu ake cewa kullu hadithin khabar, duk wani hadisi na ma'aiki sallam khabar ne, labari. To a ciki akwai news, akwai information. Yace wala yusamma kullu khabarin hadisan, ay wa laysa kullu khabarin hadithan, ba duk kuma wani labari ba ne, information, yake zama hadisi ma'aiki sallam. To a cikin information nan, a cikin labarin akwai magana ta, akwai magana ka, akwai magana su, sai a ce hadisi ne? A'a, hadisi daban yake. To menene hadisi? Hadisi shine abin da aka jingino shi da ma'aiki sallam, ma udifa annabi sallam, duk abin da aka jingina ma'aiki sallam na daga maganarsa ya faɗa, aw fi'lin, ko aikin da ya aikata, aw taqririn, ko abin da aka yi a gabansa bai hana ba. Mai taqriri? An kawo an sallam naman damo, ana so annabi sallam ya ci, annabi sallam bai ci ba. Yace kayan nafsi ta'afuhu, wato raina baya san sa. Khalid bin Walid na nan zuba loma ya ci kayansa. Wanda suke farauta sun san lamun damo. Mutum yana neman wannan abin nan ya son sa, rabbit, zomo bai samu ba. Wanda sun ce naman zomo kamar na kazaki haka suka ce, akwai daɗi, akwai sirri a cikinsa kuma. To in baka same shi baka samu damo, sai a yi haƙuri, sai a yi haƙuri. Da sannan bai ci ba, haka bai ci haram ba ne. Wannan shi takariri, an yi a gabansa bai hana ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan aw wasfin khalqi, ko hadisan suke magana akan halitta ma'aikin sallam, ya kasance gashin sa yana rufe kunnen sa, na kwantawa a kafaɗan sallam. Ya kasance ba'id ma bainal mika bain, yana da faɗin ƙirjin sallam. Hannunsa da kafarsa akwai tsoka, ba kashi ba ne san sallam. Eh, shi yasa ga yake kiyamul lail kafarsa take fashewa saboda akwai tsoka. Hore shi mutumin da kafarsa kashi ce, idan na kiyamul laili kashin ne zai ciwo, ba kafa ta fashe ba. An sallam shi tsoka gare shi sallam. Sannan shi mutum ne ruba'i, ba mai ba dogocin ba, ba gajerecin ba. In ka gan shi, shi za ka fara gani cikin jama'a. Yana cikin jama'a shi zai fi jan hankalinka sallam sallam. Furfurarsa ba ta fi 11 ba, gashinsa baki ne guda 11 sallam. Ba shi da katon ciki, baya fitowa, wato kuma a ɗamashe ke can ba kaman baya, ka san wannan yunwa ce kawai ne da aibinsa sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana tafiya kamar ka annama yanzulu ala safa, kamar yana gangarwa da kan dutse, kaf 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 yake tafiya. Ya kasance la yaltafitu, baya waiwaye, a ce masa ya rasulullah sai haka baya yi. Wani malami faɗa game da wanda yake an sallam yana kallo ta baya, an sallam yana kallo ta baya. Amma shin idan yana tafiya yana kallo ta baya ne, ko kuma a cikin sallah yake gani ta baya? Akwai bambanci. An sallam yake cewa lallai masu daga idan nan nasu ana sallah suna kallon sama, ya kusa Allah ya sa idan nasu ya tafi bai sake dawo.
Yace ina kallon ku ta bayana. Sallam yana kallon su ta baya. To shin a cikin sallah yake ganin su kawai, ko kuma a duk rayuwarsa na kallon na bayansa? Wallahu a'lam. Amma da ya faɗa yana kallon ta sallam. To shi malamin sai yake ce sallam baya waiwaye saboda yana kallo ta baya, sai dai juyo gabaki ɗaya da jikin gabaki ɗaya sallam. To haka wannan bayani ne akan me yanayin halittarsa, au khuluqi, ko kuma halayyarsa. An sallam ya kasance wato mutum ne mai kunya. Nana Aisha take ba mu labarin wane ne shi, ta definition ɗinsa, kana khuluquhu alquran. Sifa ma sallam halayyarsa kawai qur'ani, kawai translation ɗin qur'ani yake a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. In ga qur'ani ka gan shi sallallahu alaihi wasallam. To ga an faɗi halayyarsa. To wannan hadisan sun zama mai hadisai ne, to da an jingina game da halayyarsa. Sannan sawa'un kana qabla al-hijrati aw ba'da, sannan abin da ya abku ya kasance kafin ai hijira ne ko kuma bayan hijira. Kaga duk yana alaka da shi sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka yi kafin hijira labarin waye? Labarin annabi ake sallallahu. Abin da aka yi ko bayan hijira labarin wa ake? Labarin ma'ayin sallallahu. To wannan shine definition yadda malamai suka bayar, definition mafi kyau game da hadisi. Idan muka ci gaba na cewa qala akharuna, wani suke cewa al-hadith huwa al-mawdu' ila al-marfu' nabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce hadisi shine al-marfu'i wanda aka daga shi ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wal mawquf, shi ko mawqufi ala sahabati wat tabi'in, shi ko abin da aka tsayar da shi akan sahabi da kuma tabi'i. Tabi'i ya faɗi magana, wane ne tabi'i? Tabi'i shine wanda ga sahabu ma'aikin sallallahu, yana musulmi ya mutu a musulunci, shine tabi'i. Waye sahabi? Sahabi shine wanda ga ma'aikin sallam, ko da makaho ne, ya mubaya da shi, ya karɓi musulunci a zamanin sa, ya je wajensa, ko da bai ganci da ido ba, amma ya gaisa da shi, ya mubaya da shi, sannan mutu a musulunci, wannan shine sahabi. To abinda sahabi ya faɗa ko tabi'i ya faɗa, bai ce annabi ya faɗa ba, to sunansa mawqufi. Mana ce fa yakunu muradifan lil khabar. To haka wannan sai ya zama shine khabar, kamar labari da a ce information, tunda information, labari, news ya hada da hadisi da wanda ke ba hadisi ba. Wa amma al-athar, amma athar abin da aka bi kwakwafin sa, aka bi diddigin sa, aka samo shi, shine athar. Yace fa innahu muradifun lil khabar, shi ma zai iya zama ma'anarsa khabar, information, labari ne, bil ma'ana, a bisa ma'ana as-sabiq, wanda ya gabata. Fa yutlaqu ala al-marfu'i wal mawquf, shi ma athar ana ɗaukan sa akan marfu'i, wato wanda aka ce sallam ya faɗe shi, wal mawquf, da wanda yake mawqufi, sahabi ya faɗa ko tabi ya faɗa. Yace wa fuqaha Khurasan yusammuna al mawquf bil athari wal marfu' bil khabar. Yace malaman Khurasan suna cewa hadisi mawqufi shine athar, sannan marfu'i shine khabar. To amma abin da yafi tabbatuwa wajen malamai shine hadisi kawai, lafazin hadisi jingina shi ake gama a sallam. Idan aka ce sahabi ya faɗa, ba hadisi ba ne. Idan aka ce tabi ya faɗa, ba hadisi ba ne. Amma idan aka ce khabar, ya haɗa da hadisi da wanda ke ba hadisi ba. To idan kuma aka ce athar, to shine abinda sahabi ya faɗa ko tabi ya faɗa, shi ma ko zai zama mawqufi akan sahabi ko mawqufi akan tabi. To wannan shine abin da wasu malamai suka fi karkata zuwa gare shi. Idan muka gane wannan, malam ce zalika ikhtilafuhum fi tahdid al-muradi bil hadith wal khabar wal athar. Yace wannan shine sabanin malamai magabata wajen fayyace menene ma hadisin, menene khabar, labari, information, menene athar. Wa idza kana kadhalika, idan ku al'amarin haka yake, sahula alaina an nafhama ma'ana li hadhihi al-kathra al-ha'ila 600 alf hadith aw 700 alf. Yace idan muka gane wannan abubuwa gida uku, akwai hadisi, akwai khabar, akwai athar, to zai mana sauƙi wajen gane adadin wannan hadisi mai ɗimbin yawa, 600,000 ko 700,000. A shekar kasuwa suka yi, ba kawai hadisi aka tsaya kai ba. Ko da akwai wanda ya ce maka khabar yana nufin hadisi ne, akwai wanda ya ce maka athar yana nufin marfu'i ne, yana nufin mawqufi ne, yana nufin hadisi. Sabani suka samu. Yace fa hadhi shamilatun lil manquli, haka wannan ta tattara duk abin da aka nakalto, aka ɗauko ɗalibi daga malami, malami daga malaminsa, haka annabi sallallahu alaihi wasallam, wali aqwalis sahaba, da maganganun sahabbai, wa tabi'in da tabi'a, kama tashmalu, kuma ta ƙunshi turuq al hadith al wahid, routes din hadisi, hanyoyin hadisi guda ɗaya, term din hadisin, text din hadisin, maganar da yake hadisin guda ɗaya ne, amma ta hanyoyi da dama. Da sai a samu malami mai ba da hadisi, ɗalibansa 1000, Wani ɗalibansa 2,000, wani 3,000, wani 4,000, haka ke ba da hadisan nan. Wani ya je gaya wani, wani je gaya wani, haka har a zo inda za a je ƙarshen na sahu na majalisin ya ji kuma hadisi ɗaya. Sannan wa'annan jama'u ba 'yan garin ba ne mafi yawa, baƙi ne. Wani ɗan Makka ne, wani ɗan Madina ne, wani ɗan Ɗa'ifa ne, wani ɗan Yaman ne, wani ɗan Misira ne, wani ɗan ƙasar Sham ne. Haka suka zo ta hanyoyi da dama. Wani ɗan Khurasan ne, can bilad mawala annar. Wani ɗan Asbahan ne a cikin Iran ya taso. Wani can a cikin Rasha ne, su Uzbekistan, Turkmenistan, duk suka tsallako suka zo ɗaukan hadisi. Sannan kuma in suka gama ɗaukan karatun nan, kowa zai tarwatsu cikin duniya. Haka mene roots a samu hadisi da hanyoyi da dama. Mana ce kama tashmalu turuq al-hadith al-wahid, faqad yara lil muhaddith al-hadith al-wahid. Yace tayi kaga malamin hadisi ya rawaito hadisi guda ɗaya min turuqin mukhtalifatin, ya rawaito hadisi nan ta hanyoyi da dama. Wannan daga cikin ɗaliban da muke magana akan su, sun samu malaman nan su wajen 4,000 suka ɗauki hadisi wajen wannan shehin malamin. Da suka gama da shi, sai su tsallaka wajen malami na biyu. In su gama shi, malami na uku. In su gama shi, kai akwai inda za mu karanta malamin ce shi malaman da ya ɗauki hadisai kamar Ibn Mubarak, ya ce malamansa ya ɗauki ilimi daga wajen malamai 4,000. Muni a wannan zamani mutum ya ƙirga malamansa na firamare da sakandare da university, in sun kai 100 sun yi ƙoƙari, ko 50 ma. Kai har da masters da PhD ɗin, in ka ƙirga gaba ki ɗaya ba sa kaiwa 50. Sai kuma mutum yana zama ya zama professor, gani yake ya tattaro ilimin duniya da lahira gaba ki ɗaya. Da ka tashi za ka yi magana, sai ga yana ƙirga ka yadda mutanen wasu ke ƙirga hulaka naira nawa, agogon da ka sa, takalmin ka naira nawa. Shi kuma haka malamin professor yana ƙirga ilimin ka gaba ki ɗaya. Sai da ya tuntuɓe tukunna, ya samu wanda bai kai shi ba, ya ɗan gyaggyara masa, sai gane abin ba haka yake ba. To irin wannan malam yake cewa sai ka ga yarwi al-muhaddith, malam ya rawaito hadisi, al-hadith al-wahid, hadisi guda ɗaya, min turuqin mukhtalifa, ta hanyoyi da dama. Idh yakunu lis-sahabi, ta so zai kasance na sahabi ne, aw tabi'i ko tabi'i, ruwatun muta'addiduna, zai kasance shi sahabin ya da ɗalibai da yawa, ko tabi'in ya da ɗalibai da yawa. Wa hadha huwa al-ghalib, wannan shine a galibiyya mafiya. Zai ga sahabi ɗaliban suka rawaito hadisai a wajen sahabi ɗaya suna da yawa. Sannan idan an zo wajen tabi'awa, to na tabi'a kun ya fi yawa. Tabi'in da za ga rawaito hadisai ga ɗalibai wajen dubu kaza dubu kaza sun rawaito a wajensa. Yace wa hadha huwa al-ghalib, wannan shine fiya. Fa yu'na al-muhaddith bi jam'i turuq al-hadith. To lalle malamin hadisi abin da yake so yi, ya kula da mai tattara hanyoyin hadisi, rutsin hadisi, min ruwayatihi, daga ruwayar da ya rawaito. Faqad tablugh ahyanan asharata turuqin, ta yi kaga wani sa'in route ɗin hadisi guda ɗaya ya samu hanyoyi guda nawa? Guda 10. Fa ya'uddaha asharatan, sai ce wannan hadisai 10 kenan, amma topic ɗaya ne. Ya ce wannan asharata ahadith wa hiya laysat illa hadithan wahidan, amma asalin ta hadisi ɗaya ne, saboda topic ɗin guda ɗaya ne, amma ya zo da hadisin ta hanya wajen malam wani, hadisi ta wajen malam wani, ta wajen malamai nawa? 10, amma duk suna magana akan hadisi ɗaya ne. In aka ce yau hadisi nawa ka haddace, ya ce hadisi 10 na haddace, amma asalin su topic ɗinsa ɗaya, kaga hadisi ɗaya ne. To in ka ƙirga ta wannan dimension ɗin, hadisi ɗaya mai topic ɗaya, amma a totojin mutane da dama sun kai 10 ko 20 ko 30, ka ƙirga tabbas za su kai 600,000, 700,000, ba abin mamaki ba ne. Ya ce qad kana Ibrahim ibn Sa'id al-Jauhari yaqul, ya ce wannan bawan Allah yake cewa kullu hadithin, duk wani hadisi, lam yakun indi min mi'ati wajh, hadisi ne guda ɗaya, amma a wajena ban samo shi ta hanya fuskoki guda 100 ba, fa ana fihi yatim. Yace ni maraya ne a cikin wannan hadisi. Wane ne maraya? Maraya a cikin mutane wanda bai da mahaifi, maraya a cikin dabbobi wanda ya rasa mahaifiya, maraya a rayuwar 'yan zamani talaka, ko suka ce man takhalla anhu nas, wanda mutane suka tafi suka bashi, shine maraya. To shi a ganin sa in dai ya samu hadisi, bai samu hanyoyin hadisin nan guda ɗaya ba mai ma'ana ɗaya, amma zo ta hanyoyi da dama guda fiye da 100, to lallai shi maraya ne a cikin hadisi, wato bai gama tattara ma'anarsa ba. Ita wani malami yake cewa a bisa wannan maganar, ya ce mutum kuskure ne ba da fatawa a wata matsala ta addini Wanda hadisan da ya tattara akan wannan ba su kai 200 ba, saboda akwai hadisi mai ƙari, mai ziyada. Shi kuma wannan bai haddace ƙarin da aka zo da shi ba, shi haddace abin da ya haddace. Wani kuma ya haddace da yawa. Wani incident ɗin kuma an yi shi sau biyu, sau uku a jama'a sallam, kowane da fuskarsa daban kuma da lafazin da aka yi amfani da shi. To lallai kana so ka ba da fatawa a matsala, kaga da yanzu ne za a ce wannan malam kar ka ba da fatawa sai mun ji ruwaya kana a bisa wannan hadisin. Ba malamin da ya ba da fatawa yanzu, babu. To amma kana so ka ba da fatawa, ka san cewa lallai ka sauke nauyin fatawa gwargwado, daidai gwargwado a wannan matsalar, ka samu ruwaya guda nawa? Guda 200. Wa bi hadha, da wannan inji malam, idza juma'at aqwal sallam, idan aka tattaro maganganun ma'aikin sallam, wa af'aluhu, da ayyukansa sallam, wa taqriratuhu, da abin da aka a gaban sa bai hana ba, sannan aka hada su ila aqwalis sahaba, da maganganun sahabbai, sahabban na wajen 10,000 da yan kai, wa tabi'in, da tabi'awa. Tabi'awan nan adadin su ba wanda san adadin tabi'awa sai Allah. Kowane malami ya ƙoƙari ya rubuta kitabut tarikh ko tarajimus sahaba ko mu'jamul arwa. Mu'jam shine littafin da aka yi dan sanin bayani game da wanda suka rawaito hadisi. Zai maka bayani akan sahabbai, zai maka bayani wani tabi'i ne, kuma ba za a ce maka wani sahabi ba ne kawai a shiru, sai an tabbatar sahabin ne. Sai a ce maka wani ukhtulifa fihi, an samu saɓani akan, suka ce sahabin, suka ce a'a tabi'i ne. Sannan malamin wani suka ce mafi san cewa al'arja, kamar Hafiz bin Hajar a cikin Isaba, zai ce mafi inganci ba sahabi ba ne. Shi ma tabi'i sai an tabbatar cewa wannan tabi'i ne. To adadin tabi'awa Allah ne kadai san adadin su. Sannan wa jumi'at turuqa kulli hadithin mansub ila sallam, sannan a tattara duk wata hanyar wani hadisi da aka jingina zuwa ga sallam, da wanda aka jingina zuwa ga sahabbai, da wanda aka jingina zuwa ga tabi'awa. Yace idan aka yi wannan aiki mai dimbin yawa, la yustaghrabu, ba abun mamaki ba ne abadan, har abada, an yabluga zalika kulluhu mi'atul alaf aw al-uluf bi hadha al-ma'na. A ce hadisan sun yawa, sun kai dubbai, ɗaruruwa, 100,000 da ‘yan kai a bisa wannan ma'ana. Malam yake ba da amsa, yana ba da amsa ne akan Ahmad Amin da yake cewa Imam al-Bukhari ya tattaro hadisansa 4,000 a cikin hadisai 600,000. Yaya aka samu hadisai 600,000? Kuma isa za ka ɗauko 4,000 ka bar shauran, me kake nufi da shauran? Ba su inganta ba? Shi ne malam yake ba shi amsa a bisa wannan magana. Malam ya sake cewa qala al-allamatu Sheikh Tahir al-Jazairi, ya ce wa bima zakarna, ya ce tun abin da muka ambata, anna ba'd al-muhaddithin, wasu daga cikin masu ilimin hadisi, qad yutliqu al-haditha, suna iya sakin lafazin hadisi alal marfu'i, ga hadisin da yake marfu'i, shine wanda sahabi ce annabi ya faɗe shi, wal mawqufi, da kuma wanda yake mawqufi ne akan sahabi ko tabi'i. Yazulu al-ishkal, iskalin da yake ciki, matsala wanda ba gane ba, tazulu, za ta kau, alladhi yu'radu, wanda yake gabatowa ko yake bijirwa gawa likathirin minan nas, ga wasu mutane masu dimbin yawa, inda ma yuhka lahum, lokacin da ba su labari, anna fulanan, cewa ne kana yahfazu 700 alf hadith sahih, cewa ai wani ya haddace hadisi 700,000 ingantacce. Ta su fara mamaki, ya za a haka ta kasance? Ace fa innahum ma istib'aduhum dhalika yaqulun, ace tare da cewa su ayannan malamai suka ce abun ba zai yi ba, ya za a yi mutum dan adam ba kwamfuta ba ya haddace hadisi 700,000? Amma da haka suke cewa, ace aina tilkal ahadith, wannan hadisan da aka ce 700,000 suna ina? Walima lam tasil ilaina, me yasa wannan hadisai 700,000 ba su zo mana ba? Wa halla nuqila aw naqala al-huffaz walau miqdar ushriha? Shin me yasa malaman hadisi ba su nakalto mana koda tenth ɗinta ba, ɗaya cikin gomanta? Me yasa ba su nakalto ba? Wa kaifa saga lahum an yuhmilu akthara ma thabata anhu sallallahu alaihi wasallam? Taƙaƙa zai dace, taƙaƙa za su yi daɗi wa'annan masu rawaito hadisi su yi ihmalin, su bar hadisai masu yawa da wajen ma'aikin sallam ba su nakalto ba? Ma anna mashtahiru bihi min farati al-inayati bil hadith yaqtadi alla yatruku ma li imkani shay'an minhu. Waje tare da cewa sun shahara su wa'annan masu rawaito hadisan, sahabbai da tabi'awa, tabi tabi, sun shahara da me? Farat al-inaya, nuna isa matuƙa wajen kulawa da nakalto hadisan ma'aikin sallam.
So da wannan isa matuƙa wajen kulawa da shi da kiyaye shi zai sa ba za su ihimali ba, ba za su bar wasu hadisan ba su nakalto ba. Dole za su nakalto mana, imma ta hanyar ba wa ɗalibansu, imma ta hanyar rubutu a cikin littafi, a kwafa a cikin littafansu, duk za su yi wannan. Yace wal nadhkura laka shay'an, ya ce ba mu baka labari mimma ruya fi qadr al-hiffaz, wajen kasan darajar mahaddata hadisi. Daga ciki nuqila an al-imam Ahmad, aka to Imam Ahmad annahu qala, ya ce sahha min al-hadithi 700,000 wa kasr. Yace abin da ya inganta a cikin hadisai na Annabi sallam hadisi 700,000 wa kasr da ƙari. Jira minti 4 na'am. Yace wa hadha al-fata, yani Abu Zur'a, ya ce wa hadha al-fata, Abu Zur'a yana zaune kusa da shi, ya ce wannan bawan Allah qad hafiza 700,000 hadis, ya haddace hadisi 700,000. Qala al-Baihaqi, Baihaqi ya daura game da irin wannan, ya ce arada ma sahha min al-ahadith, ya ce abin da yake nufi abin da ya inganta cikin hadisai wa aqwalis sahaba, da maganar sahabbai wa tabi'in da tabi'awa, ba kawai hadisan ma'ayyan sallam tsagoro ba. Za ka ga Muwatta Imam Malik, za ga akwai hadisan ma'ayyan sallam, akwai maganar sahabbai, akwai maganar tabi'awa. Ba ga duk wannan in ka ce ahadithul Muwatta, in ka ce hadisan Muwatta, za a ɗauka su ake nufi. Amma in ka tashi ka ɗauki batu ga malaman ilimin hadisi, za su ce maka a wannan hadisi ne, wannan asar ne. Asar abin da tabi'a suka faɗa da sahabbai, asar kuma mawqufi ne. Sannan abin da ke ga ma'aikin sallam shine sahihi, hadisi ingantacce kenan. Sannan abin da kuma sahabi ya ce marfu'i ne yurfa, ya zama hadisi marfu'i. Wanda sahabi ko tabi'i suka shiru ya zama mai kofi alai. Yace wa qala Abubakar Muhammad Ibn Umar ar-Razi al-Hafiz, yake cewa kana Abu Zur'a yahfazu 700,000 hadith. Yace kaga Imam Abu Zur'a ya haddace hadisai 700,000, wa kana yahfazu 140,000 fi tafsir, kuma ya haddace hadisi 140,000 a cikin hadisan da suke magana a cikin tafsiri. Wa nuqila an al-Bukhari, arabatu wa Imam al-Bukhari annahu qala, ya ce ahfazu 100,000 hadith sahih. Imam Bukhari ya ce na haddace hadisi 100,000 ingantacce. Wasu malamai suka ce wani tabazu ne na Bukhari, an kan da kai ne, in ba haka ba Imam Bukhari ya haddace fiye da haka, amma sai an kan da kansa sai rage, ya ce ya haddace hadisi 100,000 ingantacce, wa 200,000 hadith ghairu sahih, ya haddace hadisi 200,000 wanda ba su inganta ba. Wanda ya ce me yasa ya haddace hadisi 100,000 wanda suka inganta, amma ya haddace hadisi 100,000 wanda ba su inganta ba? Ai in baka haddace mara kyan ba, sai a ga maka mara kyan a ce maka mai kyan ne. To maganin kada ka kawo irin wannan hadisan ka ce masu kyau ne, sai haddace marasa kyan dan ya tabbatar nan gaba in ka faɗa ya ce maka mara kyau ne. Manuqila an Muslim, aka nakalto daga Imam Muslim annahu qala, ya ce sannaftu hadha Musnad as-sahih. Imam Muslim ke faɗa, ya ce na rubuta wannan littafi al-Musnad. Al-Musnad shine wanda yake akwai isnadi zuwa ga sahabbai, zuwa ga suka rawaito. As-sahih ingantacce, min 3,000 hadith, daga hadisai 3,000 masmu'a wanda aka ji, duk an ji ni daga malami na, malami na daga malaminsa, haka haka masmu'a. Yace wa mimma yarfa'u istighrabaka, abin da zai kautar maka da wato shakka game da wannan da mamakin game da wannan, lima nuqila an Abi Zur'a, abin da aka nakalto da Abi Zur'a min annahu kana yahfaz 140,000 hadith fi tafsir, ya haddace hadisai 140,000 a cikin tafsiri Abu Zur'a. Yace misali annan na'im, lafazin na'im fi qawli ta'ala, cikin faɗin tabaraka wa ta'ala, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan la tus'aluna, tabbaci haƙiƙa za a tambaye ku a wannan rana game da an-na'im a cikin suratul Takasur. Yace wa qad dhukira aw dhakara fiha al-mufassiruna, malaman tafsir sun ambaci cewa asharata aqwal, wato batutuwa na malamai guda 10, kana kulli qawlin minha yusamma haditha. Malamai sun fassara ma'anan na'im a nan batutuwa har guda 10, kuma kowace magana da aka yi ana ganin hadisi. Fi urfi man ja'alahu bil ma'na al'am, a ilimin ko fahimtar wanda yake gani ya sanya hadisi abin da ya haɗe ga baki ɗaya. Wato na aka ce maka hadisi ya haɗa da khabar, ya haɗa da asar, kamar yadda suke faɗa da ma'anar an-na'im kamar al'amnu was sihha, Akwai isnadinsa, al'amnu was siha. Me al'amnu? Zaman lafiya da kuma siha da lafiya. Allah ya tambaye mu zaman lafiyar da muka samu a yanzu. Ka miƙe kafa, akwai zaman lafiya ko babu zaman lafiya? As-siha, lafiya, ka samu lafiya, sai Allah tambaye mu akan lafiya. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi bayinsa ni'ima, na daga ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar lafiyar jiki, duk wannan ni'ima ce. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi an-na'im a nan, faɗin tabaraka wa ta'ala, inna sam'a wal basara wal fu'ada. Kaga da ji da gani da zuciya, duk Allah tambaye mu akai. Wani suka ce wannan ake nufi an-na'im al-afiya, lafiya. Kaga lafiya ta haɗe abubuwa gaba kiɗa. Wani suka ce abin da ake nufi a nan kullama yut'am, duk abin da mutum zai samu ya ci ko abin da mutum zai samu ya sha, duk shine abin da ake nufi da wato an-na'im. Yace wal ma'un, lafazin ma'un fi qawli ta'ala, fa tabaraka wa ta'ala, alladhina hum yura'un, wanda suke aiki dan a kalle su, suke sallah dan a gani, suke aikin ibada dan a gani, suke duk abin da za su dan a gani, yura'un nas. Wa yamna'un al-ma'un, amma sun hana al-ma'un. Su ai al-ma'un? Mallan yake cewa lafazin ma'un qad dhukiru ko zakaru fihi sittata aqwalin, a ambaci maganganu guda shida a cikin su. Kullu qawlin minha ma 'ada sadis yu'addu hadithan kadhalik. Duk wannan batutuwa guda shida banda na shida, wato guda biyar din, duk hadisai ne. Daga cikin ma'anar suna ganin yamna'un al-ma'un, suna al-ma'un bi ma'ana az-zaka, suna aiki ba dan Allah ba, amma ko suna kin ba da zakka. Mun suka ce al-ma'un wato suna ne duk abin da ake amfani da shi a gida, kayan gida, kujerar zama da cokali da wuka da gado da matashi da slippers din shiga ban daki da tawalin gogewa, duk ne mace Allah bayar. To wannan wa yamna'ul ma'un, wannan suna hana wannan abubuwa. Wani suka ce al-ma'un ma ruwa, ba sa ba mutane ruwa. Wani suka ce al'ariya, ba sa ba da aron kayayyakin abubuwa. Wani suka ce ma'un al-ma'ruf kullu, duk aikin alkhairi, mutuntawa, kirki, murmushi, taimakekeniya, duk suna hanawa. Taib, wannan shine a taƙaice na lokaci ya game da wannan batu. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora akan kare magana Imam Bukhari cewa ya ɗauko hadisai guda 4,000 daga cikin hadisai 600,000. Shin haka ne ko me ake magana akai? Za mu tsani insha Allah, inda akwai tambaya da ko biyu sai Allahu a'lam. Taib, assalamu alaikum wa rahmatullah.